Muna sanar da iyaye mata kamar yadda aka saba duk shekara a ƙarƙashin wannan majalisi mai albarka na karatu da tafsiri, karatun mata da tafsiri, muna zuwa ziyara gidajen kurkuku na wannan jiha ta Gombe, hada da Billiri, Sham da sauran gurare. Da kamar yadda aka saba ana neman taimako, mai magi ne, mai gishiri, mai omo ne, mai sabulun wanki, sabulun wanka, mai sutura ne, kayan sakawa ne, mai duk abin da Allah ya hore wanda muke kaiwa gidan kurkukun nan. To ƙofa a buɗe take, daga gobe 'yan Hizba za su fara karɓan taimako. Akwai ofis na 'yan Hizba, duk wacce ta zo da taimakonta sai ta ba kowace 'yar Hizba, sai a sa ofis ya ajiye. Magi ne, a'a na leda ɗaya zaki siya, a'a leda biyu zaki iya siya, a'a magin 20 ne, a'a magin 10 ne, a'a magin 100 ne, duk abin da Allah ya hore miki, saboda 'yan fursuna suna son magi. Kuma a cikin ku da yawa akwai waɗanda 'ya'yansu suna nan a cikin fursuna. Ku gaya wa mazajen ku su ba ku sutura, kayan sakawa ku kawo, ko kayan mijinki ya baki ɗauko mana ki kawo mana anan, ba komai. A'a sallaya ne, tsohuwar sallaya duk ana so, ko sabuwa, a'a yadi ne duk ana so. Da haka ƙofa buɗe take, daga gobe za mu yi ta tara wannan taimakon har zuwa insha Allah goman ƙarshe muke zuwa daman. Za mu je waɗannan gidaje na kurkuku, za mu kai musu wannan taimako insha Allah tabaraka ta'ala. Har su man shafawa fa duka, yawwa duka abinda Allah ya hore. Manzo Allah ya ce mata ku yawaita yin sadaka kamar yadda na koya muku a hadisi. So yin sadaka ku zai yi amfani ƙwarai, kuma zai kuɓutar da ku kuma daga fushin Allah ko azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ganar da mu. Wannan mai tambaya take cewa, to an gama ne ko in jira? Wannan bayan Allah ta ce, malam ina maka fatan alkhairi, a ni ne wata shekara na rubuta maka takarda akan ka haɗa ni da wanda zai rinka koya min karatu ko wacce za ta rinka koya min karatu, ka haɗa ni da 'yan Hizba. To gaskiya dai abin bai yiwu ba, ga har an shekara. Kuma ni malam na jima na yi hadda Alƙur'ani har ya kai shekara 4 da haddace Alƙur'ani, to kuma ba na so ƙur'anin nan ya zube. Shine nake so in samu ko da yaro ne da za a haɗa ni da shi ya rinka koya mun, ko kuma wanda za ta taimake ni. Ke wannan baiwa Allah, na rasa me ya faru. Ba na hana ki na ce ki shiga makaranta, na ce a kai ki makaranta ki rinka zuwa ba, ba ki je ba ne, ko 'yan Hizban ne ba su karɓi abin ba hannu bibbiyu. To in an tashi ki zo ki same ni, in kin zo zan ga yadda za a taimaka miki. Wanda ya samu hadda Qur'ani ai ba za mu yi wasa da shi ba ai. Ba ma a koya miki ba, ke ma za ki koyar ma.
Kamar ma so take ta koyar.
Eh, in ma koyarwa ce kin ga za mu sama miki yadda za ki koyar insha Allah. Allah taimake ki. Wai malam da gaske ne ba a so mace ta ce wa mijinta yaya? Ah, to ku ba da ansa tunda kun ce a ku ba da ansar. Sai ku ba da ansar. Abin da yasa ake cewa ka ta ce masa yaya, wai ai yayanki haram ne ki aure shi ko? Wanki yayanki ba aure tsakaninku. To wai idan kika ce masa yaya kamar kin nuna ba aure tsakaninku. To amma ba haka ba ne gaskiya. Yanzu mijin da sunansa yaya ne fa ya za a yi shi? Ai ba da manufa ce ta faɗa ba. Dan kin ce masa yaya ko kin ce masa yaya, ai ba kina nufin yayana da muke ciki ɗaya ba, ba kina nufin yayana da ba aure tsakaninmu ba. Yaya ne na girmamawa, duk wanda yake gaba da kai ai kana ce masa yaya, ko ba haka ba ne ba? Da haka tunda ba da niyyar cewa yayanta ne na ciki ɗaya wanda ba aure tsakaninsu ba, dan ta faɗa wannan bai kashe aurenta ba. Da haka in kina cewa mijinki yaya, ki je ki ta ce masa yaya. Ni ma ina da wani yaya na sunansa yaya.
Kuma na san matansa yaya suke ce masa. An gane? To Allah gane da mu. Malam, ina da tambaya. Matar da ta yi aure ta yi allurar hana ɗaukan ciki, ta dalilin wannan sai al'adarta sai ta canja daga sati 1 har zuwa sati 2. To malam, ya za ta yi? Gaskiya daman galiban planning da mata suke na shan ƙwayoyi ko allura yakan wargaza musu system na zuwan al'adarsu. Daman in dai za ki planning, to ki sani, ko ki shiru ko in baki loudspeaker nan ke sai in baki ki zo ki ta surutun anan a ji ko duniya ta ji. Idan mace tana al'ada, ai idan mace tana allurar planning ko tana shan ƙwayoyi na planning, to yana canja mata al'ada. Wata daga cikin mata da sai kiga jini yazo yana wasa, da tana kwana 5 ɗin lami lafiya, amma yanzu wallahi sai kwana 15 ma yana zuwa, yau ya zo yau ya ɗauke, yau ya zo yau ya ɗauke. To abin da ake shine sai ki kula da al'adar ki ta da. A da kwana nawa kike? Kwana 7 kike yi. To kawai ki daina sallah, ki daina azumi, ki daina duk abin da muka ce ba a yi, to ki daina yi iya adadin kwanakin ki na da da kika saba. Sauran kwanakin kuma in ya ci gaba da zuwa, to ya zama jini ne rashin lafiya. Wato shi wannan ƙwayoyin na planning ɗin suna hargitsa jinin al'ada ne da na rashin lafiya duka suna hargitsa shi. Don haka sai ki ware kwanakinki da kika saba, sauran kuma ki ci gaba da sallaki da mu'amalarki ta aure da komai da komai. Wannan jinin da ya ƙaru ya zama jinin al'ada ne. Zan zo shi ma zan yi bayani akan rikicin jini na mata gobe insha Allah, in Allah ba mu dama. Rikita rikitar da jini yake yi wa mata, zan ɗan kawo misalai kuma in faɗa abin da malamai suka faɗa a kai, don ana yawan yin tambaya a kai. Kuma magana ta gaskiya, masana sun tabbatar da cewa wannan planning ɗin yana da illa sosai ga ya mace. Ana dai yi ya zama larura ana yi, saboda 'ya'yan yanzu dole sai an rarrage su, an tattoshe su. In ba haka ba zuwa za su yi ta yi akai akai. Wata inda ana iya haihuwa sau 2 ma a shekara, da sau 2 za ta kawo su. To me a ciki? A ambaci Allah subhanallah. Yan hizba ba na ce a rinka kula da abin nan ba, ya isa. Ku ba shi wuri ya wuce. To idan kadangaren ya zo sai ana hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Da ma zuciya kika damƙe shi kawai kika riƙe shi, ba shikenan ba. A saurara. Allah miki albarka. At-takbir. Ita ma wannan malam ya bata igiya, an mata ƙarin igiya wannan. Kawo nan, kawo Qur'ani a bata. Allah ya saka mata alkhairi. Kun ga ya isa a zauna, a zauna, zauna, zauna malama. An situ, an situ, a saurara. To muna jiran ku. Maganar me nake yi? Kadangaren ya zo. Na'am, ina magana akan shan ƙwayoyin planning ko? To gaskiya in dai da dabarar da mace za ta yi ta ƙaurace wa wannan ƙwayar ko allurar, in akwai dabarar, to da ta ƙaurace masa shi yafi ta yi wani planning ɗin wanda ba na ƙwayar ba ko ba na allura ba, saboda wallahi yana da illa sosai a jikin mace, kamar yadda masana suke yin bayani. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. To in akwai wasu dabaru ko na maganin gargajiya da aka gwada yana yi, to gwanda a yi amfani da na maganin gargajiya ya fi.
Ko kuma wasu hikimomi da ake yi da shari'a ta yadda da shi, shi ma ya fi. Allah ba mu nasara da dacewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka lada. Ta ce malam, ‘yata ta rasu tana da ciki, amma kuma ta rasu da cikin. Ya rabon gadonta yake? A to idan dai ɗan, in dai ta mutu da shi, ta mutu da ɗan yana cikin cikinta, ai bai zo ba duniya, babu wani gado da za a ba shi ai. Sai dai idan ta haife shi. Zo nan malama, zo. Allah saka da alkhairi. Ina wannan? Karbi. Daga musu su gani. Hajiya mai kadangare. Kuma kinga da Allah nan gaba ina son ki rinka zama nan kusa kusa, saboda duk matsorata ne a gindin rumfan nan. Dan kadangaren da ya zo kawai ki rinka zuwa da kafet ɗinki kawai ki lulluɓa masa. Dabarar da ake da ya zo sai a lulluɓa mai hijabi ko a sa masa abin nan kawai sai wata ta rungume shi. Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan jarumar mace ce gaskiya. Kuma mijinki muna masa murna wallahi. Dan gafiya ba za ta kore ki a gida ko bera ba. Macen da za ta iya runguma kadangare ta kama shi, wannan ai ba magana, ko namiji. Ko ni ɗin nan ma sai na yi dage fa da gaske in kama shi. Kun gane tambayar wannan baiwa Allah? Ta mutu da cikinta an binne ta da shi, in haka take nufi. To babu maganar gado da za a ba wa yaron tun da dai ai bai zo duniya ba. Ta ce ta rasu da shi. To malam, yaya rabon gadon ta yake? Ina so a yi min bayani. Malam, ina da yarinya a makaranta, a taya ta da addu'a Allah ya tsare ta da sharrin mutane da iya aljanu. To mu ma duk 'ya'yanmu suna makaranta, Allah ya tsare mana su gaba ɗaya na mutane da aljanu sharri. Assalamu alaikum, barka da warhaka malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, amin. Malam, ina neman amsa min wannan tambaya. Ta ce ni ne aure na ya mutu, a ban yi idda ba, sai ya ce menene? Sai ya ce da ni, ya ce ya mai da ni. Kuma ya ce ya mai da ni kuma bai zo ba har tsawon shekara bai zo ba. To ke da ya ce ya mai da ke, ba sai ki tattara kayanki ki koma ba sai ya zo? Ai ba sai ya zo ba, tunda ya ce ya mai da ke yana nufin ki koma gida kenan, in dai na fahimci ta. Ta ce tsawon shekara har yanzu bai zo ba, kuma muna da yara guda 4. To malam, ya matsayin auren nan yake a yanzu? Zan iya aure na in rabu da shi ko yaya in sha ruwa lafiya? A'a, in har ya ce ya mai da ke kuma baki gama idda ba, to fa aurensa kan ya mai da aurensa. Yanzu aiki ya same ki, ya miki mugunta, ya mai da ke ya ƙi dawowa kenan. Yana miki zaman, ya zaunar da ke zaman azaba. Tunda kina da iyaye ba sai su mai magana ba. Kai ka ce ka mai da matarka, yaya baka zo ka ɗauke ta ba? Ke ɗin wace irin mata ne? Ina iyayenki suke? Ba su damu da ke ba ne? Yanzu miji ya ce ya mai da ke shekara guda bai dawo ba, wannan laifin iyayenki ne. Yau ɗin nan aje a mai magana. In matarka matarka ce, zo ka mai da ita ɗakinta. In ko da ɗakin ki sai dai ya ganki ma da magariba kina ta sharan ɗaki kawai, ki koma kawai. Wataƙila ya yi fushi ne, ya ce ya mai da ke kin ki komawa shi a wajensa, bai san kuma ashe zaman jira kike yi ba. Da haka in dai da ɗakin ki yana nan kawai koma, inda gidansa a gari kawai ya ga kin tare. Idan ya fasa auren zai ce a ni ai na sake ki, sai ki dawo gidanku. Wasu mazajen suna da wahalan sha'ani wallahi. Irin waɗannan abubuwa marasa daɗi ba su da daɗi na wulakanta ƴa mace a wannan ƙasa tamu, Allah ya sauƙi. Malam barka da warhaka, fatan kana cikin azumi lafiya da ƙoshin lafiya, amin. Malam Allah sa mu gama lafiya, amin.
Malam, wata matsala ce take damun 'yata, matsala ce ta aljanu, haka kawai take yawan fada da samarinta a dalilin wasu aljanu da suke jikinta, kuma aljanun maza ne wai suke so su aure ta. Kuma malam, duk samarin da suke zuwa wajenta sai sun kore su. Shine malam muke da bukatan wani irin taimako ne za a yi mana domin mu samu sauƙin wannan al'amari. Tabbas ana samun yara 'yan mata masu aljanu da aljanun suke aure su su ta koran samari. Na yi bayani a baya, addu'o'in da na bayar a je wajen ɗan uwa Malam Muhtar Bakasi Sautu Sunna, akwai addu'o'i da na karanta na ruƙiya da ayoyin kare sihiri da sauransu, a je a karɓa. Na yi bayani dalla-dalla. Sannan kuma akwai na saurara, sai a je shi ma a je a karɓa. Kuma a ciki na yi bayanin za a nemi habbatu sauda, zaitun, miski, a rinka shafawa a jiki an karanta ayoyin, za a samu waraka in Allah ya so yadda. Ki dage da karanta suratul Baqara. Me wannan larurar ina mata wasiya da ta riƙe Baqara, duk shedanin da yake jikinta wallahi ba zai iya zama ba. Duk wacce take da aljanu suna koran mutane ko suna hana su zama, ta buga Baqara. Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina so a taya ni da addu'a, yaranmu ne mata. To ni ban gane wannan tambayi ba, ka karanta ta? Me? Me aka ce? Wannan baiwa Allah ta aiko, ga wata sun aiko da atamfofi guda ɗaya ɗaya, wannan zani ne ba atamfa ba, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun gansu? Yanzu aka miƙo su daga waje. Wata baiwa Allah ne ta aiko, ta ce ɗinkin da ake wa marayu a nan ita ma ga gudunmuwarta. To Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma in Allah ya sa da zaki ga ana raba su ranar 26 ga wata, za mu rabe su, za mu ɗinka wa marayu insha Allah. Dama muna da ɗarurukan marayu yanzu, akwai wanda suna ta jira ma ba mu ɗauki a awansu ba. Allah miki albarka, Allah ya ɗinka miki a gidan aljanna.
Wai wata mata ce Bayarabiya.
Na'am. To.
Yara guda huɗu sai su tafi da su kudu.
To wannan baiwa Allah tana cewa wai an samu wata matsala, wata mata Bayarabiya ta zo ta ɗauki wasu yara 'yan mata irin aiki ɗin nan na gidaje, ta tafi da su ƙasar kudu har zuwa ƙasar Benin, wai za su yi mata aiki, wai sai shekara za ta biya su. Tab, saboda ba ku da hankali. Yanzu watan su 4 da tafiya, ana kiran matan a waya an ta ƙi ɗauka kuma ba ta ɗagawa. Kuma malam, mu yaran nan 'yan mata ba da izinin mu suka tafi ba. Yanzu za ki ce ba da izini ba, ba kwa tsare hanyar da za su tafi? To shine nake so ka taya mu da addu'a, don ƙasar an ce ba ƙasar addini ba ne, shi yasa muke so a taya mu da addu'a Allah ya dawo mana da su lafiya. Eh, kwaɗayin ku ai ya kai ku. Duk wanda yake da shegen kwaɗayi ai ya gamu da wulaƙanci. Yanzu mutum da hankalinsa ya zo ya ba da yarsa budurwa, wai wani bayarabe ya zo ya ɗauke ta, wai ya tafi da ita kudu, wai za su yi aiki, wai amma fa albashin sai a shekara za a biya. Tabbi, watakila ma sai da su za a yi, watakila ma addinin su za a canja. Wallahi kin ga zama bai same ki ba, ki gaya wa mai gidanki, ki gaya danginku, ku buga mota ku tafi. Ba Benin ba, ko Kwatano suka je, ku je ku ɗauko 'ya'yanku. Idan kuna so ku yi magana, duk inda kuka je za a haɗa ku da jami'an tsaro. Duk inda kuka je, sai in kun gane inda suke, To a dai turo wani namiji ya zo ya yi magana. In za ku tafi sai a haɗa ku da jami'an tsaro, sai ku tafi da su, sai a yi musu kuɗin mota, sai a tafi da su, sai su je su kama mutanen. Ko kuma a can garin sai mu haɗa ku da 'yan sanda ko jami'an tsaro, sai a je a fitar da su. Amma kuskure ne ku je ku bar 'ya'yanku wai sun tafi wai aiki, wai sai a shekara wai za a biya su. Wani irin aiki ne wannan albashi sai a shekara za a biya shi? Kuma yarinya budurwa mace za a je a yi ta lalata da su, a mai da su matan banza kawai. Allah shirya, Allah bayyana su. Wannan matar da ta rubuto takardar nan, idan mijinta yana nan garin a ce ina neman shi, ya zo maza maza ya zo same ni, ko ta zo ta samu 'yan hizba ku kawo min ita in ji me abin da ya faru, muga ya za a taimaka mata. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Yanzu ku arhar ku ta kai har wata mai rabiya ta zo daga kudu ta zo ta kwashe muku yara 'yan mata su tafi saboda talauci. Wannan wani irin talauci ne, ba gwanda ki tura ta roron wake ba. Allah ya sauke wallahi. Wannan taimakon 'yan hizba ne suka bayar, a yi kabbara, a kuma daɗa ƙara wata kabbara, a ƙara musu guda ɗaya ta tukuici. 'Yan hizbanmu sun kawo sadaka wa marayu, su ma sun ce ga gudunmuwarsu. A tamfa guda 7. Duk yanda aka yi 'yan hizban nan sun yi ƙarfi bana, wallahi sun yi ƙarfi. Saura ke hajiya, ke kuma matar Alhaji, kin nanike kuɗin kin riƙe kullum sai ki dame mu da kabbara, ba kya kawo komai. To ga 'yan hizba nan sun ba da gudunmawa, Allah musu albarka, Allah ya ba su lada. Wannan wanda ya kawo daga Neja shi ma gashi na Malam Usman ya kawo su turmi guda 5 ga sunan daga Neja ya kawo su. Shi kuma karatun nan yake bi, yana zaune a gida yana bi, ya ji ana wannan maganan. Ranka ya daɗe, ga atamfofinka sun ƙaru so komo. Kai gaskiya marayun garin nan bana fa za su gwangwaje wallahi. Ni wata atamfar ma in na ganta da ba dan ni namiji ba ne sai ce kai wannan ba zan sai irin ta kwaɗin kamun ba ni ma. Kyawunta ya isa. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah muna da ƙwararrun teloli masu tsadar ɗinki wallahi, sai dai ya zamu yi da su, zamu ba su ɗinka mana. Wasu ma 'yan hizba ne amma ciniki muke bugawa da su keke da keke. Allah rufe asiri. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. To bismillah, mu dan rage 'yan tambayoyin mu, mu dan babba da kyauta sai mu tafi.